آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗon mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da kawu Iliya, Allah ji kansa da rahama, a wannan yammaci na ranar Talata, 2 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz, littafin da Abdul Azim Ibn Badawi ya rubuta, Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan shine darasinmu na 34 a cikin wannan littafi mai albarka, kuma mun zo inda mawallafin littafin yake cewa al-ma'mumul wahidu yaqumu an yaminil imami bi hadaihi sawa, cewa mamu guda ɗaya, sallah ce aka zo ga liman amma mamu guda ɗaya ne, kaga su nawa kenan? Su biyu. To wannan mamun zai tsaya ne a damar liman. Mutum biyu za su yi sallah, to wanda yake mamu shine a dama, shi kuma liman yana hagunwa, yana hagun mamu, shi kuma mamu yana daman wa? Daman liman. Za su tsaya daidai da daidai, zai tsaya a daura da shi daidai da daidai, ba wanda zai saba, ba wanda zai gaba, ba wanda zai baya. Ina fatan mun gane. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala bittu fi baiti khalati Maimuna فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء ثم جاء فصلى أربع ركعات ثم نام ثم قام فجئت فقمت عن يساري فجعلني عن يميني. Wannan hadisin hadisi ne da ke cikin Bukhari da Sunan Ibn Majah, cewa an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa na kwana a gurin, wato na kwana a gurin yar uwar mahaifiyata. Khala ita ce kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya, an gane? To na kwana a gurin yar uwar mahaifiyata, ita ce Maimuna, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Maimuna bintul Harith. To da ya kwana a wannan guri, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-isha, sai manzon Allah sallallahu alaihi yayi sallar isha. Bayan ya gama sallar isha, thumma qama fa salla arba'a raka'at, sai manzon Allah kuma ya miƙe yayi sallah kuma raka'a huɗu. Mun gane wannan? To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan, thumma nama, sai yi bacci. Thumma qama, sannan sai manzon sallama ya miƙe cikin dare, faji'tu fa qumtu an yasari. Abdullahi na ba zai ce faji'tu, sai na zo, fa qumtu, sai na tsaya, an yasarihi, a hagun Annabi sallama, za mu yi sallah tare, ma'ana zan bi manzon Allah sallah, amma sai na zo hagunsa a matsayinsa na limami da zauna. Faja'alani an yamini, sai manzon Allah ya dawo da ni ya sanya ni a ina? A damansa. To da wannan hadisin, duk lokacin da mutum biyu za su yi sallah, to shi wanda yake shi ne mamu zai zauna ne a daman wa? Daman liman. Shi kuma liman zai zauna a me? A hagun mamu. Ina fatan mun gane. Al-ithnani fasa'ida yaqumani saffan khalfa al-imami. Amma in mutum biyu ne zuwa sama, to za su yi sahu ne a bayan wa? Bayan liman. A nan za su yi sahu a bayan wa? Bayan liman. An Jabirin qala قام رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي فجئت فقمت عن يساري فأخذ بيدي فأدارني حتى أقامني عن يميني. ثم جاء جبار بن صخر فقام عن يسار رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذ بأيدينا جميعا فدفعنا حتى أقامنا خلفه. Wannan hadisin hadisi ne da ke cikin Sunanu Abi Dawud da kuma Sunan Ibn Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir. Manzon Allah sallallahu alaihi, Jabir ya ce manzon Allah sallama ya miƙe dan yayi sallah. Da na ga manzon Allah zai yi sallah, faji'tu, ni ma sai na zo, fa qumtu an yasari.
Sai na ji hagun manzala sallama na zauna, kamar da yadda Abdullahi ɗan Abbas ya can ko, shi ma sai zo hagunsa sai ya tsaya. Fa akhadha bi yadi fa adarani. Manzala sallama sai ya riƙe hannuna sai ya dawo da ni, mana ya jawo ni haka, ya dawo da ni. Hatta aqamani an yamini, har sai da ya tsayar da ni a damansa. Kaga yanzu daga shi sai Jabir za su yi sallah. Da haka Jabir ya dawo hannun liman, an yi daidai ko ba ba? An yi daidai, tunda ya dawo daman liman. To ana nan kuma thumma ja'a Jabbaru ibn Sakhrin, sai ga Jabbaru dan Sakhar ya zo shi ma. Da ya zo faqama an yasari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da ya ganna a daman Annabi sallama a nan, shi kuma sai ya dawo hagu, shi ma sai ya tsaya. Sai ce fa akhadha bi aidina jami'an, manzo Allah ya kama hannayenmu gaba ɗaya mu biyu, hatta aqama na khalfahu, sai da ya dawo da mu bayan sai ya tsayar da mu. Ashe idan mutum biyu ne za su dawo bayan wa? Bayan liman. Shi sa aka ce al-ithnani fasa'ida yaqumani saffan khalfal imami, ma'ana mutane biyu zuwa sama za su tsaya ne a matsayin sahu a bayan wa? Bayan liman. Na mun gano nan? Saboda addinin musulunci addini ne na tsari, komai za a koya ma. In ka ga baka iya ba, kai ne baka koya ba. Kuma shi sa addini ne da ke ta ƙoƙarin ya ringa cewa kowa ya ringa neman ilimi. Shi sa a hadisin Ibnu Majah, wanda hadisi ne hasanu li gairihi, kamar yadda malaman fannin suka faɗa, hadisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Wajibi ne neman ilimi dan ka san yadda zaka bautata wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sai ga muna sakaci, muna wasa. Amma in wajen harkar neman duniya ce, to ba ma wasa da ita. In harkar duniya ce, ba ma wasa da ita. Kuma ita duniya, ko ka nema ta halali ko ka nema ta haramun, gwargwadon abin da Allah ya so zaka samu, shi zaka samu. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. Amma ka nema, sai wanda Allah ya ga dama zai ba, kuma gwargwadon yadda ya ga dama zai ba shi. Ko da haram ɗin ka je nema, kuma ita haram ba inda ta kai ka sai ina? Sai wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. To da haka in abun neman duniya ne mun san dagewa, amma neman ilimi ba ruwanmu, ba ruwanmu da neman ilimi. Shi sa za ka samu mutum ɗan shekara 50 amma ba zai iya karanta ma daga alamtara kaifa ba, daga alamtara kaifa ba zuwa minal jinnati wan nas, ba zai iya ba. Za ka iya samun musulmi ya yi shekara 20, 30, 40 amma ba zai iya ta da baki ba. Ta da baki wannan ba zai iya ba. Amma sai ga ya iya turanci, yana alfahari da turanci. Ai ya je ya yi makaranta ya iya turanci. Shi ba haushe gori yake wani bai iya turanci ba, shi ma bai iya ba. In yi wasa ya je Ingila ko America, sai an nemo tafinta, saboda kana yin turanci wani zai ce la ka ji wani yare kamar turanci. Lala ba haka ba? Yanzu ake ji idan aka samu wani bagwari yana Hausa, lala daidai yake yi? To haka bature yake ji in kana turanci. Kai kuma nan ka cika gari da cewa kai wani bai iya turanci ba, kai ne kai ya. Allah ta'ala ya tsare mu. Da haka dole mu ringa neman ilimi don mu san yadda za mu bautata wa Ubangiji. Malam ya ce fa idza kana al ma'mumu imra'atan fa innaha taqumu khalfa al imami. To idan mamu din ya zama mace ne fa, kaddara kun tashi za ku yi sallah kai da matarka cikin dare a gida, kaga ai mamu din mace ce. To mamu in ya zama mace ne zai yi mai? Zai je bayan limami, ko da guda ɗaya ne. In dai mace, namiji ne zai dawo damar limami, amma mace ba za ta je bayan limami. Muna gane ha? In kuma da wani sahun fa, bayan ga limami kuma ga sahu, ga mace ta zo, to ba ta shiga sahu ba, ko da mutum biyu ne a sahu, sai dai ta je bayan su. Mun gano nan? An Anas ibn Malik radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla bihi wa bi ummihi aw khalati. قال فقامني عن يمينه وقام المرأة خلفنا. Wannan hadisin mun kalle shi, hadisin Bukhari da Muslim ne, daga Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wato ya yi sallah da shi Anas ɗin da mahaifiyar Anas ko kuma ‘yar uwar mahaifiyar Anas. Kaga ya zama ga Anas ga dai mace, ko ba haka ba? Qala, sai ce fa qamani an yamini, tunda ni mu ma mun mu biyu ne amma ɗaya mace ce. Manzala sai kawo ni damansa, muka tsaya daidai da daidai ni da shi. Sannan wa qama almar'ata khalfana, sai sa ita kuma matar ta tsaya a bayan mu. Ga mutum biyu a matsayin mamu suna sallah, amma ga mace ita kuma bata isba za a yi sahu da ita ba, da haka sai aka ce ita kuma ta yi sahu a baya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato ya musulmanci. Abin da zaka fahimta, idan liman ne da mamu guda ɗaya, mamun zai zauna a daman liman. Idan liman ne da mace, ga limami ga mace, kamar miji da mata za su yi sallah, ina macen za ta tsaya? Bayan miji. Da alamun gano nan? To idan ya zanto cewa a'a, mamu ɗin guda biyu ne kuma mamu ɗin guda ɗaya ne amma ga mace, kaga za su zo su yi sahu su biyu, sannan ita kuma ta yi sahu a bayansu. Haka idan mamun mutum biyu ne zuwa sama kuma ga mace ko mata, to maza za su yi sahu a bayan limami, ko da sahu bai cika ba mata ba za su shigo ba, sai dai su je baya su nasu sahu. Da Allah kowa gano nan? Wujubu taswiyati sufufi, wajabcin daidaita sahu a sallah. Ba za a zo sallah a bar fili tsakanin mutum da mutum ba. Sannan ba za a zo sallah wani kafas da ɗaya ta kalli kudu ɗaya ta kalli arewa ba, a'a, gabas suke kalla. A nan ne zai baka damar daidaita sahu da ɗan uwanka. Muna ganewa? Kuma wannan daidaita sahun wajibi ne, in ba ku yi shi a sallah ba to wannan kun bar wani wajibi. Muna ma za ga masallacin yan bid'a da yan gargajiya haka suka saba, sai ga wani kafas ta kalli kudu, wani ta kalli arewa, wani ma kana dan jona mai sahu sai ya janye. Wani ko za ka yi amo, an san amo, wallahi sai ya janye. Irin tale kabar naka in za ka yi haka to wallahi sai ya janye. Bayan kuma wajibi ne a addini, wajibi ne. A ni ba ruwan da wani politician mana, kawai dai muna magana kan wanda ba sa haɗa sahu. Ba daidai ba ne, saba ma sunnar annabi ne, saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma duk lokacin da zaka saba annabi sallallahu alaihi akwai matsala. Shi yasa ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ma saba manzon Allah sallallahu alaihi to a hirdin su fitina na iya samun su a rayuwar duniya ko azaba mai radadi. Muna gane ha? Da haka duk abin da zaka yi, in an ce ma ga abin da annabi sallallahu alaihi yayi, to lallai kar ka ƙetare wannan al'amarin, kar ka ƙetare wannan al'amarin. Shi duk shiryar manzon Allah sallallahu alaihi alkhairi ce. Babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi sai alkhairi. Wannan yasa muke da muke faɗa da yan bid'a. Su kullun abin da zai kushe na annabi suke kawowa. Manzon Allah sallama ya kawo salatul Ibrahimiyya, su ma sun kawo salatul fati. Muna gane ha? Ya zo da qur'ani, sun ce salatul fati dai da take da shi sau 6,000. Kaga wannan me suke yi? Rushe na annabi suke yi. Duk abin da annabi sallallahu alaihi ya zo, su ma sai su kawo nasu. To kaga in ka kalla, shi sa duk wanda kuma ya zo ya ce a'a sai an raye wannan na annabin, to zai zama abokin gabarsu, abokin wanda za su zaga su ci mutunci su wulaƙanta. Kuma in kana so ka faɗa da yan bida ka ce a'a a tsaya a iya abin da annabi ya yi, a tsaya a iya abin da annabi ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, to ba za su yadda ba. Wanda Maliku yana nan a cikin littafin Ali Itisam yana cewa duk abin da bai zama addini a lokacin sahabbai ba, ba zai zama addini bayan sahabbai ba. Bai zama addini bayan sahabbai ba. To amma su kullum haka suke, kullum haka suke, sai sun canja na annabi sallama. Hatta wa'azi irin tafsiri da karantar da sunna da kake gani, to gani suka yaƙi zai cinye su, za a janye mutanen su ma sai su fara. Amma ba ɗabi'a su ba ne. Su abin da so sun fi son falala. Eh, a ce ga wani wali ya yi sallah, ya yi sallah, wato in yi sallah, in yi wato sai kwana 40 da alwala ɗaya. Ko a ce ma ga wani waliyi wai ya yi sauka wai a saƙon 30, wai saukar ƙur'ani fa a saƙon 30, wallahi ko izu ɗaya ba zai iya a saƙon 30 ba.
Kuma ba za ka ce ƙarya ba ne. Ko ga an nuna ma wani shegi a ce ma kullum yana ganin manzon Allah a farke da kuma a mafarki, wato a fili da kuma mafarki. Kaga duk wannan ƙarya ne. Kuma in ka ce wai ƙarya ne, sai a ce baka da imani. A wannan maulidin a unguwarmu, wata ran na fita na dawo, sai aka ce ga wata mata da yarta wai sun ga annabi. Wai kuma abin da zai baka mamaki, mutane har zuwa suke a ga wanda ya ga annabi. Da wannan ai da'awa ce. Ni ma yanzu na bushi iska ba san ce na ga annabi ba. Ƙarya ce tsabaginta da raina addini da raina Allah da raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai na suka gan shi? Kuma wanda zai gan shi din ba za ga ba shi da alaka da addini in banda kasancewarsa musulmi yana sallah biyar, amma ba wani abu da ya sani ma na musulunci. Wato ko da ana iya ganin annabi a fili, a kalli wannan a ce shine ya samu karamar ganin annabi, wallahi wannan cin mutuncin annabi ne. Ko balle ma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wallahi malam, ana so a addini na gaskiya shine a tsaya akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Duk abin da a nan gurin bai zama addini ba, har abada ba zai zama addini ba, ba addini ba ne. Allah shi da mu. Yajibu ala al-imami an la yadkhula fi salati hatta tastawiya as-sufufu. Yana wajaba akan liman kar ya shiga sallah, ma'ana kai ya kabbarar harama a fara sallah har sai an wato sahu sun daidaita. Ya ce na gyara can, ɗan haɗe da ƙafarka, malam cikinka ya shigo, ɗan koma, sai liman ya gyara wannan. Shi sa zaka ji ana cewa sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamamis salam. Muna gane ha? Shi sa zaka ji ana cewa istawu wala takhtalifu fa takhtalifa qulubukum. Da ana ga mutane ne ku daidaita, kada ku saba, sai zukatan ku saba. Wannan shine kaida. Wa an ya'murahum bidhalika, kuma ya umarce su da tsaye da sahu. Wa an yaliya taswiyata bi nafsi, ya jibinci ma daidaita sahun da kansa. Aw ya amura man yusawwiha, ko kuma ya ce wani in an tada kabbara, an yi iqama, zagaya ka daidaita duka sahun nan, sai ka damu mu tayar da sallah. Ma'ana koyi da kansa, koyi sa wani, na batun mun gane. An Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sawu sufufakum fa inna taswiyata saffi min tamami salah. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sawu sufufakum, ku daidaita sawayen sahunku na sallah, ku daidaita shi. Mana ku daidaita, a haɗa ƙaramin ɗan yatsa da ƙaramin ɗan yatsa. Muna gane ha? Manzala sai ya ce fa inna taswiyata saffi, lallai daidaita sahu, min tamami salati, yana daga cikin cikar sallah. Ashe duk sallar da ba a daidaita sahu a cikin ta ba, tauyayya ce, tauyayya ce. Domin daidaita sahun shine cika sallar. Amma kuma a kiyaye, ba sai an matse wani ta fuskar da sai ya kalli kudu ko ya kalli arewa. Ka san waɗansu saboda tsabagen sunna kuma sai sun matse ka. A'a, a yi yadda ake yi, kowa yana kallon gabas, amma a daidaita wato digadigai, a daidaita kafaɗu, a daidaita wuya. In an ce a daidaita wuya, ba ana nufin wai tsayin ya zama ɗaya ba, a'a, in dai aka yi su a jere. Muna gane ha? To kaga za ga kowa ya daidaita. Muna gane ha? Wa an Abi Mas'ud al-Ansari qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة ويقول استووا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. Daga Abu Mas'udin al-Ansari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shafa tsakanin kafaɗanmu, ma'ana yana daidaita su kafaɗanmu, wannan ta ɗan shigo gaba sai manzon Allah ya daidaita ta. Sannan kuma yana cewa istawu sufufakum, istawu kai, yana cewa ku daidaita, ku daidaita, wala takhtalifu, kada ku saba a cikin sahu, fatakhtalifa qulubukum, sai zukatan ku saba. Abinda Allah yake so kuma shine a haɗu. Shi sa wani gurin ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Bayan Allah ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan, kada ku rarraba. Sai ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku. Id kuntum a'da'an, yayin da kuka zama makiya, zukatan sun saba, wannan na kin wannan, wannan yana jin haushin wannan, shine saba zuciya ai. Fa Allah baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatan ku, da kuna ƙaunar juna, kuna son juna, kuna juna fatan alkhairi. Bayan wannan ma fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka wayi gari kuka zama ƴan uwa. Amma da lokacin da kuke da saɓani, kuke jin haushin juna, kuke gaba da juna, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun kana ce a gabar wani rami na wutar jahannama. Amma fa anqadhakum minha, sai Allah ya tseratar da ku ta hanyar imani da kuma zuciyarku ta zama bata saba ba, kuna ƙaunar juna. Sai Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa dan ku daidaita. A Qur'ani kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum, iya kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi guda nawa ne? Ina aramumu eh gwanda mu ringa yi muna tambaya ko ina arama. To kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi guda huɗu ne. Ɗaya yana cikin suratul Baqara, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Sai wannan na cikin suratul Ma'ida, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Sai wancan na cikin wannan kai na cikin Ali Imran, sai na Ma'ida can da ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Sai ya ce me? Faman lam yajid fasiyamu salasta ayyam dhalika kaffaratu aymanikum. Sai me? Sai kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Sai suratul Nuri, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim. Sune guda huɗu wanda suke tilawan Qur'ani sai su riƙe. Kuma lamba wannan yana da muhimmanci. Abin da ya sa wani sa ake yi dan ya zama, wato dan ya zama ka riƙe abubuwa da yawa, dan ka riƙe abubuwa da yawa. Muna gane ha? Yanzu a Ƙur'ani akwai awalam yarau, kuma akwai alam yarau, ko babu? To alam yarau guda nawa ne? To sai a je a yi nazari. Nan ba zan ringa ba ku ilimi a kyauta ba. Allah ya sa mu dace. Da haka in zukatan suka rarraba to sai kun samu matsala. Zai kalli Najeriya. Iya daga cikin abin da yasa ake shan wahala a Najeriya, zuciyoyinmu, hatta musulmin a arewa, zuciyoyin ba su haɗu ba. Kowa da abin da yake nufi. Me yasa zan ce zuciyoyin ba su haɗu ba? Za ka ga manyanmu na arewa ba sa tausayin talakawansu, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Babban abin da zai fito ma da shi fili, ka kalli kes ɗin yaran nan. Yara ne fa asali abin da ya sa yaran nan suka zama haka har suka je zanga-zangar nan, in ma sun je, in ma su ne wanda suka je zanga-zangar. Abin da ya je fa zaluncin mafi yawa daga cikin 'yan siyasanmu tun daga 1999 suke sace dukiyar Najeriya. Na san ba wanda yake musun wannan. Duk wanda ya zo ya samu mulki, to za ga 'yan uwansa suna mai murna, abokansa suna mai murna, nasu ya samu, su ma za su samu. Wannan yasa aka sace dukiyar local government mafi yawanta, aka sace ta state government, aka sace ta federal government, har aka zo zamanin gwamnatin 2015 zuwa 23 ta zo ta ƙara lalata ƙasar nan, ta jefa ta a cikin bashi. Daga nan bashi yau Najeriya yawa, wanda ya jefa ƙasar a cikin wannan halin da kuke gani. Da haka su waɗannan yaran an sace dukiyoyinsu tun asali, dukiyar da ya kamata a kula da karatunsu, A kula da koyon sana'arsu, a kula da maganinsu, a kula da kaza ɗinsu. Duk waɗansu ɗaiɗaikun mutane sun sace. Su ne 'yan siyasa da manyan ma'aikata da duk wanda ya samu dama. Sai 'yan kaɗan wanda Allah maɗaukin sarki yawa baiwa su ne ba sa yi. Amma 70 to 80% na wanda suke da dama akan dukiyar Najeriya sace ta suke yi. To wannan ya jefa yaran nan a cikin wannan musiba da wannan bala'i. Ba ci ba sha, shi sa ana kiransu zanga-zanga suka fito. Duk da wasu malamai sun yi ƙoƙari suna musu kada a yi, amma an samu su daga cikin malamai kuma sun ziga su. To ashe da ƙarshe yaran nan zuwa aka yi aka ɗebe su kawai aka yi Abuja da su. Ka kalli yaran nan, in ka kalle su a cikin bidiyo yadda suke. Ku sace musu dukiya, ku jahiltar da ƙwaƙwalwarsu, ku talauta iyayensu, ku sace dukiyar ƙasarsu, kuma dan sun fito sun nuna ba yadda ba kuma ku kama su ku je ku azabtar da su. To abin da zai baka tausayi na wannan yaran, a ce suna nan suna tsaron nan, wai a rasa wanda zai je daga shugabanninmu na Kano da shugabanninmu na Arewa, a samu wanda za su je su kula da lamarin yaran nan babu. Sai wasu yara ne 'yan fim suke kai musu abinci, da wata yarinya Aisha Humaira da kuma wata, sai kuma Professor Makari, su ne suka shiga suke yin wannan gwagwarmayar. Ko kuma sai ga wani ahli sunna ya zo ya ce wai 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 ai ba za a yabi Makari ba akan wannan abin ne, dole a yaba masa. Kamar yadda in ya zo da bid'arsa za mu ragargaje shi, to dole in yi abin arziki kuma dole mu yaba masa. A to shaidan ma ya abin arziki an yaba masa. Shaidan ya yi abin arziki an yaba masa. Balle shi wannan musulmi ne, kawai dai dan bid'a ne, amma musulmi ne. Dole a yaba masa, abin arziki yayi. Roƙon Allah ma muke sa wannan hidimar da Allah ya sa ita ce sanadiyarsa ta shiga aljanna. To yasa muke kowa shiga wuta ne? So muke wata ran muga shi ma in ya zo zai huɗu ba ya fara innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. To shedan ma ya zo yayi abu an fa ba masa. Gashi nan hadisi cikin Bukhari, manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. A wannan da ya ce ma ayatul kursi in mutum ya karanta Allah zai ajiye mai mai gadi har gari ya waye, shedan gaskiya ya faɗa, amma sai ya ce mugun makareci ne. Lala mun gane? To waɗannan su ne suka abin nan. Amma dan Allah ka dubi sarakunanmu na musulunci da sarakunanmu na gargajiya, ku dubi gwamnoninmu, ku kalli 'yan majalisunmu na reps da senate, ku kalli duk 'yan wanda suke da dama, ba su kula al'amarin yaran nan ba. Saboda me? Yaran 'ya'yan talakawa ne, yaran 'ya'yan talakawa ne. Saboda ƙannena ne da ƙannanka, 'ya'yana da 'ya'yanka, waɗanda ba su da komai, ba su da gata, yaran da asali zaluntar su aka yi, aka sace dukiyarsu, aka jahiltar da kwakwalwarsu, aka talauta iyayensu, aka ƙwace gonakinsu, kai waɗansu ma rumfunansu ma duk aka rushe musu. Aka kalli shagunansu da kayansu da komai na sana'a aka rushe, suka da ba su da ko sisi yaran nan. To ba dole a wannan bala'in da ake sha su fito ba? Wallahi malam, bari in gaya muku, adadin mutanen da suke mutuwa saboda yunwa Allah ne kaɗai san yawansu. Adadin mutanen da suke shiga bala'i saboda yunwa Allah ne kaɗai san yawansu. Saboda Allah haɗa mu da shugabanni marasa tausayi, marasa imani, marasa tausayi, ba sa jin kan talakawa, ba ruwansu da talaka. Amfanin talaka a gurinsu ranar zaɓe kawai su ziga shi ya zo ya zaɓe, shi ne kawai amfaninsa a gurinsu. Kuma duk wannan wahalar da ake bayarwa, wallahi tallahi da sun san za su sha wannan wahalar ba za su jefa talaka a cikin wannan bala'in ba, ba za su jefa su a ciki ba. Tun daga 99 zuwa yau su sun tara wa kansu abin da za su ci, su kuma sun ƙyale 'ya'yan talakawa a cikin musiba da bala'i. To amma alhamdulillah, ai garin ba ɗaya ba ne, kowa abin da ya zai je lahira. Inna rabbaka labil mirsad, lalle ubangijin ka yana nan a madakata. Kuma ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba da komai za a saka muku ba sai da abin da kuka aikata. To da haka mu kiran da muke akan wannan yaran, duk da dai shugaban ƙasa lokacin da aka tsare yaran nan mun yi bayani kuma mun faɗi maganganun da bai kamata mu faɗa. To shugaban ƙasa yanzu ya ce a saki yaran nan unconditionally, ba sai an sa wani condition ko wani abu, a sallame su. Ya ji kira. To amma duk da haka muna da buƙata. Na farko, yaran nan duk sun je mai a duba lafiyarsu, kuma gwamnati ya kamata ta ɗauki nauyin duba lafiyarsu da ba su magani. Na biyu, Wajibi ne a samo tsarin da yaran nan za su yi karatu su ma su zama 'ya'ya. Don ku kuna ɗiban dukiyar Najeriya ku kai 'ya'yan ku waje su yi karatu, to su ma suna da haƙƙi a ciki, ba sai an kai su waje ba, a gida ma a samar da yanayin da za su yi karatu. Sannan na biyu, a kula da sana'arsu, saboda baƙin zalunci daga 1999 zuwa yau ya jefa duk wani talaka a cikin musiba ta rashi da talauci da rashin sanin inda zai shiga. To lalle a samar da tsarin da yaran nan za su koyi sana'a don su kula da kansu, kula da iyayensu. Muna da wannan buƙatar. Kuma da ƙarshe za mu kira ga shugabanninmu na arewa. Wallahi ku sani, ku bar ganin ku kuna da damar da za ku ci ku sha ku sutura. Kun ƙyale arewa ana yin abin da aka dama. Mutum ya hau hanya a kashe shi, yana gida a kashe shi, yana kan titi a kashe saboda waya. Ku kuma ba kwa ɗaukan mataki kowane iri. To ku sani mutuncinku shine mutuncinmu, mutuncinmu shine mutuncinku. In kun zubar da mutuncinmu aka taka, tun ana taka mutuncinmu za a zo a taka naku mutuncin. Wallahi sai an taka naku mutuncin kuma. To da ku ji tsoron Allah. Duk wani wanda ya san shugaba ne shi a arewa, wajibi ne shugabannin arewa wato su haɗa kai su ‘yanto wannan yankin, domin wannan yankin yana cikin bala'i. Da ake magana raba ƙasa ko raba ƙasar akai, mu za mu zauna lafiya ne? Ga Boko Haram, ga bandit, ga talauci, ga yunwa, ga rashin mutuncin shugabanni. Ta za a zauna lafiya? To wajibi ne a yi wannan. Abu na ƙarshe da ya kamata ku kula da shi, wallahi Ubangiji yana nan a madakata. Duk abin da kuka yi, Allah maɗaukin sarki ya san kun yi. In magana kuka yi a ɓoye don ku azabtar da talakawan nan, Allah ya sani. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Idan wani aiki kuma wani motsi kuka je kuka yi don ku cutar da talakawan nan, to lalle ku sani wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kuma ku sani inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. In kai kyakkyawa, Allah zai ninninka ma ya baka. Shi yasa wani gurin ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Ga dama kai daidai, ga dama ka kai daidai, amma dai ka sani duk wani azzalimi, duk wani mucuci, Allah madaukin sarki ya tanadar mai da wutar jahannama. Kuma wallahi mu talaka ba za mu yafi ba. Duk wanda ya zalunce mu tun daga 99 zuwa yau, muna roƙon Allah ta'ala ya saka mana irin zaluncin da ya mana, Allah ya saka mana, ya haɗa shi da sakamako wanda ya dace da shi. Kuma waɗannan shugabannin sai kun maganin su shine mu koma ga Allah mu ringe musu bakar addu'a. Ko ba wani mutum za mu kalla mu ce shi ya ja mana ba, a duk wanda suka yi mukami tun daga 99 har zuwa yau, duk wanda ya cutar da mu, ya Ubangiji Allah ka bashi sakamako irin na cutarwar da ya mana. In yunwa haɗa mu da ita, Allah ka haɗa shi da yunwa da tafi ƙarfinsa. In sace mana kuɗi, ya Ubangiji Allah ka biya mu da ladansa. Ya Ubangiji ka ɗauki mataki a kansa, in mai shiryuwa ne Allah ka shirye shi. Na haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce istawu, ku daidaita, wala takhtalifu, kada ku saba, fa takhtalifa qulubukum, sai zukatanku su saba. Wa anin Nu'man ibn Bashir wa anin Nu'man ibn wa anin Nu'man ibn Bashir النعمان ابن بشير وعن النعمان ابن بشير قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح حتى رأى أن قد أقلنا عنه، ثم خرج يوما فقال حتى كاد يكبر، فرأى رجلا باديا صدره من الصف فقال عباد الله لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين قلوب أو ليخالفن الله بين وجوهكم. A wannan hadisin na Annu'man ibn Bashir, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce manzon Allah sallama ya kasance yana daidaita sahun mu a sallah, yana daidaita sahun mu a sallah hatta ka annama yusawwil qidah, kai ka ce yana daidaita sanda ne na goran mashi lokacin da ake feke shi, ai ana jera shi a waje daidai daidai daidai, to kamar haka. Muna gane hatta ra'a anna qad aqalna an, har sai ya gane mun fahimci Kuma mun aikata abin da ya ce mu na daidaita sahun. Thumma kharaja yawman faqama hatta kada yukabbir. Wata rana ya fito zai sallah har sai da ya kusa zai kabbara. Fara'a rajulan badiyan sadruhu min as-saffi, sai ga wani mutum ya fito cikin sa ya fito daga cikin sahu. Faqala, sai ya ce, ibadallah, ya ku bayin Allah, la tusawwunna sufufakum, lallai ko dai ku ringa daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya saba tsakanin zukatanku. To kaga wannan shi ma tabbatar da wajabcin daidaita mai sahu. Wa an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala aqimu as-sufufa wa hadhu bayna al-manakibi wa suddu al-khalala walinu bi aidi ikhwanikum wa la tadaru furujat lish-shaytan ومن وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله. Wancan hadisin na Annu'man ibn Bashir yana cikin Sahihu Muslim, wannan kuma yana cikin Sunan Abi Dawud, wannan na Ibn Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa manzala sallama ya ce aqimu sufufa, ku tsaida sahunku. As-sufuf jam'i ne na as-saf, dukkan sahunku ku daidaita su, ku miƙar da su, ku tsaida su. Wa hadu bainal manakibi, ku daidaita tsakanin kafaɗu. Kar kafaɗar wannan te gaba wannan te baya. Ba na nufin dole tsawon kafaɗin ku ya zo ɗaya ba, tunda tsawon ku ba ɗaya ba, amma su zama daidai da daidai kamar haka. Kaga an daidaita tsakanin kafaɗa da kafaɗa, haka ne ko? Wasuddul khalala, duk wani guri da yake da ƙofa a tsakaninku to ku toshe shi. Kar wani ya ajiye kafarsa a nan, wani ya ajiye a nan, a ku toshe ku rufe. Ga kafaɗa ta haɗu, ga sahu ya haɗu. Muna gane ha? Saboda wannan shine abin da yake na sahu. Ku daidaito haka da hannayen ƴan uwanku. Sai ce wala tadaru furujatin lishaitani, kada ku bar ƙofofi dan shaidan. Sai ya ce wa man wasala saffan wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da sahu Allah ya sadar da shi da aljanna. Wa man qata'a saffan qata'ahu Allah, duk wanda ya yanke sahu shi ma Allah ya yanke shi daga aljanna. Shi sa zaga musulunci ya nuna, hadisai sun nuna yanzu idan ga sahu nan sai wani ya shigo sahun gaba ayan bar ƙofa nan, to ana so daidai ne wancan yayi tafiya ya zo ya rufe. Muna gane ha? Kuma ba a yin kai sahu a nan ka koma can kai. Sannan kun ga tsakanin wannan gurin da aka sa takalma shi ma tsakanin sawari ba a yin sahu, ba a yin sahu a nan. Amma na ku kuna yi ko? Yawa, ba a yi. Na alamun gane wannan? وعن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق فوالذي نفسي بيده إني لأرى الشيطان يدخل من خلل الصف كأنها الحذف. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi hadisin ana zai ce ku daidaita sahunku. Muna gane ha? Sannan ku kusantar da sahun. Me ake nufi a kusantar da shi? Shine ba a san ai sahu a liman yana nan amma sahun sai yana nan, kaga ai yayi nesa. Amma nan da aka sa an yi daidai. Ma'ana shi sahun naku kar ya zama can can, a'a ya zama kusa kusa. Shine wa qaribu bainaha. Ina batun mun gane. Mun gane? Wa hadu bil anaq, ku daidaita wuyayen ku. Malamai suka ce abin da ake nufi ku daidaita kafadunku. In dai kafada ta tsaya daidai, wuya ma zai tsaya daidai da daidai. Ina fatan mun gane. Sai ce fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa shine Allah. Inni la ara shaytana, in ji Annabi sallama ya ce lalle ni ina ganin shaytan yadkhulu min khalali saffi, yana shiga ta wato gurin da aka bari ba a cike ba na sahu. Duk inda kuka bar ƙofa tsakanin sahunku da kafadunku sai dan sai shigo ciki. Duk inda kuka kofota, manzo Allah yana kallo. Kaga daga nan za ka gane Annabi sallama ba irin ka ba ne. Ya ce shi cayi yana gani, ba cayi an bashi labari ba. Laisal kabru kal muayana. Wannan ainul yaqini ne, gani yayi. Yace inni lallai ni Annabi sallama la ara shaytana, ina ganin shaytan yadkhulu min khalali saffi, da yake shiga ta tsakanin sahu da aka bar ƙofa. Ka annaha alhadafu, kai ka ce wato dan jinjirin akuya ne ko kuma tinkiya.
Haka yake ratsa da wannan karkarwa da waye da giggiwa. Shaidan akwai giggiwa. Muna gane ha? Saboda giggiwa shaidan, idan za ku yi maganin sa a matsayin ku na musulmi, Allah ya ce ku yi taron dangi. Inna shaytana lakum aduwwun, ce fattakhizuhu aduwa. Ku duka ku riƙe shi a matsayin makiyi, ku yaƙe shi. Saboda mai innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaidan yana kiran mutanensa ne don zama in wutar jahannama. Kuma sai Allah ya gaya masu waye in wutar jahannama, ya ce alladina kafaru lahum adabun shadid. Wanda suka kafirta su ne mutanen shaidan, to wannan suna da azaba mai raɗaɗi. Amma walladina amanu wa amilu salihat, sai ci me? Lahum magfiratun wa ajrun kabir. Amma wanda suka fanɗare wa shaidan, suka yi imani, suka yi aiki na gari, to suna da gafara daga wajen Ubangiji da lada mai yawa. Sai ka zaɓi inda za ka bi. Na lamun ganin nan? Abin da yasa ake son wannan daidai sau, saboda zukatan mu su ringa haɗuwa. Saboda addinin musulunci kullum abin da yake cewa mu haɗu, mu haɗu. Me yasa muke rabuwa mu al'ummar musulmi? Saboda ana zo mana da abubuwan da ba daidai ba ne. Misali, yanzu inda za a tsaya akan addini na gaskiya, addinin da ake gina shi akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Muna gane ha? Dala za mu rarraba? Ba za mu rarraba ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta waccan ayar da ke cikin suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. To wannan ayar sai manzon Allah sallama, kamar da Abdullahi dan Mas'ud faɗa, sai ya layi dogo, sai ce hada sabilullah, hada sabilullah, ga ta a miƙe, sai dan layuka a gefe ya ce wa hadhihi subulu, waɗannan ne yan hanyoyin da Allah ya ce in ka bi su to za su raba ka da hanyar Allah. Kuma wannan yan hanyoyin malamai sun tabbatar da bid'a ake nufi. Duk abin da yake bid'a ne kar ka yi shi. Kuma abin kunya sai ga wani dan bid'a ya zo yana cewa ai kuna sa malam malam, kuna magana da loudspeaker, kuna kaza, kuna kaza. To wannan addini ne? Loudspeaker addini ce? Malam malam addini ce? A'a, abin da yake bid'a shine ka kirkiro wani abu ka ce addini ne bayan asali baya cikin addinin. Har Imam Malik dan Anas yana nan a cikin littafin Al-I'tisam, Imam Malik yake cewa duk wanda ya kirkiri wata bid'a kuma har yake ganin addini ce za a iya samun lada, ya ce wannan mutumin yana tuhumar manzon Allah da khiyanatur risala, yana tuhumar manzon Allah sallama da cewa ya ci amanar saƙon Allah. Shi yasa ga wani abu nan da ya rage bai faɗa ba, mu mun kawo shi. Domin manzon Allah tun yana raye Allah ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ce isar da sako, kuma ya isar. Hajin ban kwana ce na isar, na isar, Allah ka shaida. Kuma tun yana raye aka cika addinin nan da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An cika addinin tun annabi yana nan. Me yasa zaka je kawo wani abu in ba neman fitina ba? Me yasa? Kuma ka zare ido ka ce dole sai an yadda. Wadan bidiyan ya faɗa ka wannan shine addini kuma dole ka yadda. A'a, Allah ce la ikraha fi dini, kuma ka ce dole a yadda. Kuma abin ka babu aya ba hadisi kuma ka ce dole sai a yadda. Kai wani irin wato mahaukaci ne. A wannan ayyuka ne, ba ilimi ba ne ka ce wai dole a yadda. Ta ya za a yadda? To shi sa za ga Ahlus sunna sun zauna lafiya. Da abin da za ka yi a baka aya a baka hadisi a ce ma sahabbai sun yi, sai ka yi. Lala baka ba? Allah ya ce sahabbai, wato Allah ya ce annabi ya ce sahabbai sun ce. Me yasa? Saboda maganar Allah ba kuskure, maganar manzo Allah babu kuskure. Sahabbai kuma Allah ya tabbatar ba za su haɗu akan bata ba. Sannan kuma su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk ɗalibin manzon Allah sallama ya fi ɗalibin kowa kima da daraja. To amma sai zuwa ce ma ai dole. Shi sa addinin musulunci so ake mu haɗu. Shi sa bayan bid'a iya daga cikin abin da ke raba al'ummar musulmi a yanzu irin sai siyasa. Kuma wannan 'yan siyasar ba ka da kima a wajen su, kowaye kai amfani za su yi da kai su samu biyan bukatarsu, saboda su duniya suke nema. Don haka Duniya ita ce a gabansu. To abin da ya kamata kai kuma ka yi ƙoƙari kar ka yadda ku saba da 'yan uwanka musulmi saboda wannan siyasar. Saboda wannan siyasar. Kana kallo mutum za ku taimake shi, ku tattaɓe shi, ku kai shi ya zama gwamna, ku kai shi ya zama shugaban ƙasa, ku kai shi ya zama ɗan majalisa, amma daga ranar ya daina kula ku. In ka ga ya ƙara neman ku, sai ya zo zai ƙara yin takara. To kai wannan bai isa ya sa ka gane ba, kai me yasa ba ka je ka nemi takarar ba? Me yasa kai ba za ka nemi takarar ba? Su zo musulunci ya ce ku haɗu, su kuma su raba ku. Musulunci ya ce kada ku yi kaza, su kuma su ce ku yi. Kuma mutanen da za ka zaɓa ba da ƙarshe dukiyar ku za su sace. In kuma ka je za ka nema, wallahi sai su ma wulaƙanci a kanta. Su ringa jin cewa sun kai wani abu. Kila ka haddace Qur'ani, kai ilimin addini, kai karatun boko, su duk busi ba. Amma ka je ka ɗaure musu gindi, su kuma sun zo suna wulaƙanta ka. Shi sa ɗan adam mai hankali yana rayuwa a ƙarƙashin abu biyu, imani da mutunci. Duk mutumin da ta hanyar mu'amala da shi, ko ta fuskar siyasa ko ta fuskar rayuwa, wannan mutumin zai iya sa ka rasa imaninka ko mutuncinka ya zube, ka rabu da shi. Kar ka yadda ka rasa imani, kar ka yadda ka rasa mutunci. Kuma ka zama kana da wato izzatun nafs, kana da self abin na esteem, ya zama ka san kanka. Kar ka bari wani shashasha kawai yi amfani da wata dama ya wulaƙanta ka. In abinci kake nema tun kana ciki da wata 4, Allah maɗaukin sarki ya gama rubuta ma abincinka gaba ɗaya za ka ci, kuma ba za ka mutu ba sai ka cinye shi. Na ko ka haɗu da shi ko ba ka haɗu da shi ba, abincinka yana nan. Sannan kuma abin da ke ja mana wannan shine kwaɗayi da son duniya. Ba mu da ƙana'a. Sai ga mutumin da zai iya cin abinci da safe da rana da daddare ko ba daɗi, ya je yana biye-biyen inda za a wulaƙanta shi. Kai wa gama ba za ka samu kuɗin ban ka nema a gurin Allah, za ka samu. To da haka mu yi ƙoƙari kar mu yadda wai wata siyasa ko wani abu na rayuwa ya raba tsakaninmu. Eh, wannan babu laifi, kowa ya je ya ra'ayinsa, amma kuma wannan kai ya taɓa alfarman musulunci, dan musulunci ya fi wannan, ya fi wannan. Amma ra'ayi ba za ka hana kowa ba, ba za ka hana kowa ba. Allah shi da mu. Kaifa tusawwa as-sufufu, ta yaya ake daidaita sahu? Ta yaya ake daidaita sahu? An Anas an annabi sallallahu alaihi wasallam qala aqimu sufufakum fa inni arakum min wara'i dhahri wa kana ahaduna yulziqu mankibahu bi mankibi sahibihi wa qadamuhu bi qadamihi. Wannan hadisin yana cikin Bukhari daga Anas. Manzo Allah ya ce ku tsai da sahunku na sallah, dan ni ina ganin ku ta bayana. Bayan ya juya ya kabbara, to yana ganin ku ta baya, sallallahu alaihi wasallam. Har malamai suka ce wai to yana gani ta baya ne ko da yaushe ko kuma sai a wannan lokacin? Wasu suka ce a wannan lokacin ne in ya kabbara sai Allah ya nuna masa yadda kuke, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya ne da daga cikin hadisan da suke nuna cewa manzo Allah sallama ba daidai yake da kowa da sauran 'yan adam ba. Manzo Allah sallama mutum ne, eh, muna gane, amma ba daidai yake da sauran 'yan adam ba. Dan kai yanzu in ka juya ka kabbara, ko da wuka aka taho za a soke ka, ba za ka gani ba. Lala muna gani? Da ce mutum yana gani da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da ba su rasu ta hanyar da suka rasu ba. Amma Annabi sallama bayan ya juya baya yana ganin ku, sallallahu alaihi sallama. Dama shi yana da khasa'is, manzo Allah yana da khasa'is, yana da keɓaɓɓun al'amura da Allah ya keɓance shi da su, shi kaɗai yake da su, amma mutane ba su da shi. Da haka Annabi sallama aka ce ma mutum ne, eh mutum ne, amma irin kowa a'a, ba irin kowa ba, amma yana cikin jinsin mutane. Shi sa Allah ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnakum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Lala mun gane? Mu fahimci cewa eh, Annabi sallama yana cikin jinsin mutane.
Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Amma irin kowa da kowa ne? A'a. Dan manzo Allah bai taba ƙarya ba. Kai kuma zaka ce tun kana yaro zuwa yau baka taba ƙarya ba. Kana faɗa mana wannan za mu ce to ga ɗaya nan kai. Manzo Allah bai taba cin amana ba, bai taba ha'inci ba, bai taba yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi dan gata ne a gurin Allah. Idan Allah zai mai gyara, sai Allah ya gabatar mai da wata kalma dan kar ya damu. Misali, waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba sun zo sun ba da uzuri. Manzo Allah ya ƙyale su, sai Allah da zai ce mai me yasa ya musu izini, sai da ya ce afallahu anka. Allah ya maka afwa, lima azinta lahum, me yasa kai musu izini ya ma'aikin Allah? Amma ni ko ka sai a ce lima taquluna ma la taf'alun, lima talbisuna al-haqqa bil batil. Dala baka ba ne? Mu sai da an ce mana lima lima lima, dan me dan me. Kuma ta inda za ka gane duk sauran annabawa Allah ya kira su da sunansu a cikin Alƙur'ani. Ya Ibrahim a'rid an hadha, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya Nuhu ihbit bi salamin minna. Muna gane ha? Ya kira ya Lutu, kaga duk wannan ya kira su. Ya kira ya Dawudu inna ja'alnaha khalifatan fil ard, ya wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Kaga duk annabawan an kira su da sunansu. To Allah bai taba kiran manzon Allah da sunansa ba. In kaga Allah ya faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi a cikin Alƙur'ani, to labari yake bayarwa, ba kiran sai ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau. Kaga duk wannan labari ne. Amma in zai kira sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajak, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasulu la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Sai dai Allah ya tikki kiran shi da sifofinsa, amma ba ya cewa ya Muhammad ya Muhammad, saboda Allah wato yana ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da kan an ce manzon sallama mutum ne, eh mutum ne saboda a cikin jinsin mutane yake, amma irin sauran mutane a'a ba irin su yake ba, dan shi yana da keɓaɓɓun al'amura da Allah ya mai gata ya keɓance shi da su. Amma in bid'a sun da shari sai su ce wai yan izala wai sun ce wai daidai suke da annabi. Lala ina ka ta faɗa wannan? Ba inda ka ta faɗa. Kuma yanzu sai su kalle ka su ce ma wai maƙiyin annabi. Amma in kalle suka ce maƙiyin annabi ne, ba sa san Allah, ba sa san annabi, to su kuma daga nan sai su wato sai sa kafar gaba da kai. Wallahi da ka ce mutum baya ƙaunar annabi, gwanda ka ce mai arne kawai, sai ya fi jin daɗi ka ce arne. Amma duk wannan gatan da annabi sallallahu alaihi wasallam mai, Allah yana son sa, kowa yana son sa, amma kai wani ya ma sharri ya ce baka son sa, kuma wannan jira yake ga ƙyale shi. Wace bakan magana ka faɗa mun bayan wannan? To shi sa mu ma dole mu juya mu ce musu ba sa son sa. Mu muna da hujjojin ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh mana, akwai wani Abdul Inyas cayi zai take annabi sallallahu alaihi wasallam akan Ibrahim Inyas, ko bai faɗa ba? Aka yi ta case. Wannan ƙauna ce? Akwai wanda aka zo ana maganar maulidi saboda ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ganin kimarsa, bai ganin darajarsa, ya ce ko annabi ne ya hana mu sai mun yi. Dan Allah zaka iya kallon babanka ka ce ko babana ne ya hana sai na yi. Dan Allah wannan mutuntawa ce ko renawa? To amma ga ya annabi wannan? Akwai wanda ya ce da annabi, duk da wannan ya janye ma bai kamata in faɗa ba tun da ya janye. Duk wannan maganganun da suke na rena annabi sallama, manzo Allah ya zo da alqur'ani, shine mafi girman mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sun kawo ta salatul fati layi uku sun ce daidai take da qur'ani sau 6,000. Wannan ba rena annabi ne? Da ba rena annabi ne wannan? Raini ne. Ka raina abin da annabi ya zo da shi har kana tunanin wani ya zo da abin da ya ninka nasa ya kai nasa so 6,000, amma ka ce baka raina shi ba. Kai babban reni ma duk abin da annabi sallama ya zo da shi a matsayin shari'a sai kun rushe kun kawo naku.
Amma sai su kalle ka saboda ba su da kunya, saboda ba su da mutunci, saboda ba Allah suke nufi, wasu ce kai ne kai da kace sai dai aiki da Qur'ani da hadisi. Shi fa alamar kana son manzala sallama shine ka bi shi kawai. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce in dai da gaske ne kuna son Allah, to ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun bi manzan Allah, Allah zai so ku. Za ga Qur'ani ya cika da ayoyin da suka ce aiwa manzan Allah da'a, saboda shi mai da'a shine son shi. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar san annabi shine ka bi sunnarsa. Shi sa aya ɗaya ce ta maganar so akan annabi sallama a cikin Alqur'ani, saboda ba wai zaka zo ka ringa mai soyayya saurayi da budurwa ba. Ya wata in ban ganke ba na iya bacci, bayan sai da ya tashi daga bacci sannan ya rubuta mata. Ya ce mata marurun zuciya, bayan ga maruru a gwiwarsa ya kasa tafiya, amma na zuciyarsa yana ciki, amma ya zauna lafiya. Allah, wannan ba yaudara bace? To baya wa annabi irin wannan san. Shi manzon Allah da'a za ka yi masa. Shi sa Allah ya cika Qur'ani da cewa ayo manzon Allah da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wahdaru. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Sai ce wa in tuti'uhu tatadu. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum واصبروا إن الله مع الصابرين. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. من يطع الرسول فقد أطاع الله. ذاك dole ce aka a mai da'a, amma su ba sa yi. Amma kuma da ƙarshe sai zuwa su kalle mu su tuhume mu, mu ne ba ma san mu da muka ce abu annabi, su kuma da suke kawo kishiyar annabi su ce ma ko annabi ne ce kar su sai sun yi, amma duk su su raina shi ba. Kaga dai na jawo ayoyi da yawa da suka ce annabi da'a, saboda yi mai da'a shine san shi. Ayat da ta magana akan san shi ba aya guda ɗaya ce cikin suratul Tauba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. To wannan shine abin da ya faru. Da haka ya ce aqimu sufufakum fa inni arakum min wara'i dhahri. Mai riwayar hadisin ana ya ce ɗayan mu ya kasance yana wato jingina kafadarsa da kafadar dan uwansa, digadiginsa da digadigan dan uwansa, haka ake daidaita sahu. Wa qala Nu'man ibn Bashir, an Nu'man ibn Bashir sai ya ce ra'aytu ar-rajula minna yalziqu ka'bahu bi ka'bi sahibi. Zamu ga wani yana hada idan sahunsa. Sahabbai suna hada har idan sawu nan, wannan dan kullutun na idan sawu suna hada na junansu a lokacin da suke daidaita sawu. Da haka a kula da daidaita sawu a sallah wajibi ne, kuma yana cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.